So biyu za ki riƙa sha a rana, da safe in kin karya, da daddare in kin ci abinci. Baiwa Allah, ki taimaka ma garkuwar jikinki. Na farko dai za ki ƙara lafiyar jiki. Idanuwanki za su ƙara ƙarfi, su ƙara haske. Skin ɗin jikinki zai ƙara kyau. Sannan kuma ga ni'ima da gyaran jiki. Ga yanan fi sabilillahi, abu biyu ne zuwa uku rak mai da tsohuwa yarinya. Aya, zuma, citta 'yar kaɗan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar magani za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Mun dawo a kan abin da ya shafi ɓangaren mata. Dole ne dama janiban biyu muke, mu taɓa nan mu taɓa nan, domin abokanan rayuwa kenan, miji da mata. Allah shi datar da mu. Wannan haɗi ne mai suna mai da tsohuwa yarinya, kuma wannan haɗi ne wanda zai taimaka miki gaya wajen yadda zaki farfaɗo da martabar jikinki da kuma yadda zaki gyara jikinki domin ya zamanto sha'awar ki ta ƙaru kuma kin biya ma mijinki buƙata. Ki kasa kunnenki da kyau domin ki ji wannan abubuwan da zan faɗa zai taimake ki matuƙa gaya. Idan shekarunki sun kai 70, 60, in dai kina ganin ke mijinki yana da buƙatar ki, to yi ƙoƙari ne ki gyara, domin ai shi miji miji aka ce, miji daban. Saboda haka ki duk abin da zaki ki taimaka masa. Menene zaki haɗa domin ki gyara kanki? Abin da zaki shi ne, ki samu ayaki busasshiya, sai ki tsitsince tsakuwar. Bacin kin gama tsitsince tsakuwar, sai ki wanke ta. So idan kika wanke ta, sai ki shanya ta ta bushe. Idan ta bushe, sai ki samu citta 'yar kaɗan. Zaki wannan haɗin ne daidai cikinki, ma'ana daidai yadda zaki sha shi wanda ba zai lalace ba, musamman a ce sha biyu safe da yamma. Idan kika sami yar citta ki kaɗan, sai ki jefa, sai ki kai markaɗe, sai a markaɗa. Idan aka markaɗa ta, ta markaɗu, sai ki kawo ta gida, sai ki tace, ki samu abin tacewa, sai ki tace wannan ruwan ayan. In kika tace, ba dafawa za a yi ba, ba komai za a yi ba, sai ki samu guri mai kyau ki zuba, ko roba ko wani abu, sai ki zuba a kofi, sai ki samu zuma, sai ki zuba, sai ki gauraya, sai ki ɗan aje shi irin bayan sallar isha'i ɗin nan. Kin gane? Bayan sallar isha'i sai ki ɗauki kofi ɗaya ki ƙwanƙwale. Washe gari da safe sai ki ƙara tacewa. In kuma kin riga kin tace kin aje, za ki sa shi a guri inda ba zai lalace ba, ma'ana gurin sanyi. Amma idan za ki amfani da shi, kafin ki amfani da shi za ki ɗauko ki aje sai ya huce, sai ki ɗiba. So biyu za ki riƙa sha a rana, da safe in kin karya, da daddare in kin ci abinci. Baiwa Allah, ki taimaka ma garkuwar jikinki. Na farko dai za ki ƙara lafiyar jiki, idanuwanki za su ƙara ƙarfi, su ƙara haske, skin ɗin jikinki zai ƙara kyau, sannan kuma ga ni'ima da gyaran jiki. Ga yanan fi sabilillahi, abu biyu ne zuwa uku rak mai da tsohuwa yarinya. Aya, zuma, citta 'yar kaɗan. Aya a jikinki tana da muhimmanci. Idan kika haɗa kika ga yayi, gaya ma kishiyarki. In kina da 'ya'ya suna aure, gidajen aure, tura musu su ma su haɗa. Kina da jikoki suna gidan mazajensu, tura musu. Yan uwa da abokan arziki, ki gaya musu su markaɗa aya su tace, su sa zuma, su riƙa sha sau biyu a rana, za ki samu lada. Mazajensu ma sai su riƙa miki kallon uwa ta gari. Ina fatan za a gwada. Allah ya ba mu ikon gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.